Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne na marubuciya Hauwa S. Zaria, wacce aka fi sani da Maman Usman, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ko dai wani ne yake sa ta duk irin wannan abubuwan da take aikatawa, ko kuma saboda ta ga Allah ya jarabce ni da son ta ne, ya sa duk take abin da take so, ko kuma saboda ta ga tun farko na fifita ta akan Zainab ne, ko kuma dai haƙƙin Zainab ne yake bibiya ta. Idan kuwa haƙƙin Zainab ne, tabbas ina buƙatar gyara a dukkan al'amuran gidana. Sai dai kuma kash, ina dai zaune da Zainab ne kawai ba don ina son ta ba. Amma kuma maganar soyayya ko ƙiyayya ta ƙare saboda ga yaran da ke tsakaninmu da ita. Ga shi Zainab tana min biyayya, duk abin da na umarce ta ba ta musu. Duk da ba wani kyautata mata yake ba, kuma ko ba komai ya kamata Zainab ta ci albarkacin iyayena saboda Abba ya min dukkan komai a rayuwata. Na tabbata idan na kyautata wa Zainab tamkar na kyautata wa Abba ne. Na san Abba zai ji daɗin hakan, insha Allahu zan yi ƙoƙari wajen ganin na kyautata wa Zainab komai ya kamata ta ci albarkacin su Akbar da Islaha. Daga iyayena sai su, ba ni da wanda suka fi su a faɗin duniyar nan. Saboda tunanin Zahraddeen har ya wuce inda zai je, sai da ya sake dawowa da baya. Al-Sahil Restaurant ya je ya siya musu abinci, dukkansu ya siya musu leda uku. Sannan ya juya ya dawo gida, yana shiga ɗakin Aisha ya fara shiga ya bata nata. Ba sannu bare na gode, ido kawai ta bi shi da shi, sannan ya fita ya kai wa Zainab ita ma nata. Zainab da ke kwance ta ce na gode. Nan ma fita ya zuwa ɗakin Ruki, ko da ya shiga ganin ta ya kwance amma ba bacci take yi ba. Ganin shigarsa ne ya sa Ruki miƙewa ta amshi ledar da ke hannun Zahraddeen. Bakin gado ya zauna, ita kuma fita ta yi zuwa kicin ta ɗauko plate da spoon, sannan ta zo ta juye suka zauna suka ci, sannan suka yi wanka suka kwanta. Da safe Aisha na tashi ta wa yara wanka ta shirya su, bayan ta ba su nono sun sha sun yi bacci. Ita ma ta yi nata wankan ta shirya. Zahraddeen yana shiryawa suka yi sallama da Ruki, ya bi ta tana riƙe da jakarsa wanda ya fita da shi. A falo ta tsaya jiransa. Ɗakin Zainab ya fara shiga saboda shi ne ya fi kusa da shi, suka yi sallama sannan ya fita zuwa ɗakin gimbiyarsa. Aisha tana zaune tana gyara hannun jakar da za ta fita da shi. Ga kaya ta ijiye a gefe. Gun Zahraddeen ya zauna kusa da ita haɗi da dafe kafaɗarta, cikin murmushi ya ce, "My madam, yaya aiki ne?" "Babu komai, ka tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau, ya kwanan yaran da kuma mamansu?" Murmushi Aisha ta sannan ta ce, "Lafiya ƙalau." "Jaka kike gyarawa? Kawo ta na taya ki gyarawa." Hannu ya sa ya amsa ya ci gaba da juya mata ƙarfen da take son juyawar. Yana gamawa ya miƙa mata sannan ya miƙe. Ganin su Shahid da Shahida sun sha kwalliya sun yi kyau sosai ya sa Zahraddeen cewa, "My children, ya kwalliya kwalliya ne kuka sha haka?" "I wallahi, unguwa nake so na je." "Unguwa kuma Aisha?" "I wallahi." "Gidanku za ki ko me?" "I, daga nan kuma zan tafi gidan ƙawayena ne musu ban gajiya da zuwa min biki da suka yi." "Wane biki kuma?" "Bikin ka mana." Aisha kenan. Amma wannan abubuwan da kike neman fitowa da su koya miki aka yi ko?" "Haba Zahraddeen, wane irin koya min kuma? Wato ni kenan bani da abin kaina sai an koya min?" "I mana Aisha, idan ba koya miki aka yi ba na san duk wannan abubuwan wallahi ba halinki ba ne. Ko kuma ƙawayen da kika fara bi ne suke koya miki haka. Ni dai Aisha ta da na sani magana ma bai dame ta ba." Zahraddeen kenan, dama can ina magana abuna, okay. Ni kenan dai ake wa rowa ko? Ni dai yanzu na tashi ka sauke ni a ƙofar gida. Kin ga Aisha, ki yi haƙuri ki bari zuwa wani lokacin amma ba yau ba. A'a Zahraddeen, ni yau nake so na je saboda akwai abin da zan yi ne a gidanmu. A'a Aisha, kada mu yi haka da ke. Na fi so idan na miki magana ki ce to. Ni gaskiya sai na je. Sai kin je fa kika ce to. Bismillah. Na rantse da Allah nan da bakin gate na ji an ce kin leƙa. Mai raba ni da ke sai Allah a gidan nan. Idan kuma kin ce ƙarya ne ki gwada. Ficewarsa ya yi, ko tari Aisha ba ta ba har ya fita. Yana fita Ruki ta rungume shi, daidai lokacin Zainab na fitowa daga ɗakinta. Tana ganin hakan da sauri ta ɗauke kanta daga gunsu. Ruki na rungume da Zahraddeen suka fita zuwa gun mota, sai da ya shiga ya tada mota sannan ta miƙa masa jakarsa. Haɗi da ɗaga masa hannu, sai da ta ga tafiyarsa sannan ta juya zuwa cikin gida. Ɗakin Hajiya Zainab ta je ta shiga, ta ga Hajiya na gyara gado, da sauri ta sauke Islaha da ke hannunta.
Ta amshi aikin. Ganin hakan ya sa Hajiya ta amshi yarinyar Zainab ta ci gaba da aiki. Hajiya na zaune kan kushin tana wasa da yarinyar. Ruki na shiga falo ta samu ta zauna haɗi da kunna TV, ɗauko remote ta yi tunda ta fara ƙara. Tunda ta fara ƙara Tunda ta buɗe volume bata bari ba sai da ta kai 100, gabaki ɗaya gidan ya ɗauka da sauri. Gabaki ɗaya gidan ya ɗauka da sautin Hamisu Breaker yana yi tana bi. Aisha na so ta kwanta amma ƙarar sautin da Ruki ta sa ya hana ta. Ganin ba za ta iya jure jin ƙarar ba, miƙewa ta yi ta fita falo. Kai tsaye gun TV ta nufa, tana zuwa ta ɗauki remote ta rage ƙarar. Ruki da ke zaune Aisha na ijiyewa Ruki ta sake ƙarawa haɗi da riƙe remote ɗin a hannunta. Ruki, ki rage ƙarar nan saboda ina so na kwanta amma ƙarar ya hana ni. Ba zan rage ba Aisha, ko kina da abin yi ne? Ni ke da abin yi. To bismillah. Dukawa Aisha ta cire socket ɗin gabaki ɗaya, ta yunƙuro za ta miƙe kenan Ruki ta kai mata mari, ita ma tana tashi ta rama. Daga nan suka kama dambe. Garin dambe suka rikito tibin da ke liƙe a bango, suka rikito shi ya faɗo ƙasa. Zainab tana gama gyara gado ta ɗebo kayan Hajiya da ta ga sun yi datti ta kwashe zuwa inda mashin yake, nan ta kama wanke su. Su Aisha dambe suke sosai, babu kowa a gun balle ya raba su. Glass ya soki Ruki. Ya mata yanka sosai, jini ko ya ce dan baka yi ba ni gu. Ganin jini ne ya sa ta rabu da Aisha ta yi ta kanta, amma ba don ta ji tsoron Aisha ba. Aisha na ganin haka ta yi dariya da cewa tana faɗin, ‘yar iska ƙaramar karuwa, wallahi idan har kina gidan nan sai kin bar shi. Ruki da ke riƙe da kafar ta ce ƙwarai da gaske, ban ce ba zan bar gidan ba, amma wallahi ko da zan bari kafin na bari sai na bar ki da tabo a jiki, kuma mu zuba mu gani ni da ke shege ka fasa. Dan faɗa bai ƙare ba, yanzu aka fara. Ni ma dama abin da nake so kenan ai. To shi kenan, kin kuwa samu. Mayafi ta sa ta fita zuwa kemis, ta je aka yi mata treatment ɗin ƙafar. Ta je aka yi mata treatment ɗin ƙafar haɗi da magunguna sannan ta dawo. Zainab sai da ta ƙare wa Hajiya aiki kaf sannan ta dawo ɓangaren su. Tana shiga falo ta ga TV a ƙasa haɗi da jini, kamar ta juya ta je ta tambayi Aisha. Amma kuma sai ta fasa ta shige ɗakinta. Kowa yana ɗakinsa, babu wanda ya sake fitowa falo har yamma. Lokacin dawowar Zahraddeen yana shiga gida ya ji gabansa ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake faɗi sannan ya ƙarasa. Yana shiga falo abu na farko da ya fara karo da shi shine TV. Da sauri ya rintse ido sannan ya buɗe saboda gani yake kamar a mafarki ne. Ganin jini a gun ya sa shi ƙarasawa da sauri. Cikin ihu ya kwaɗa wa Zainab kira. Zainab da ke kan sallaya tana lazumi da sauri ta miƙe haɗi da cewa na'am. Zahraddeen yana tsaye a gun yana cewa garin yaya TV da ke bango ya faɗo, kuma waye ya ji ciwo a gidan? Ni wallahi ban sani ba. Wane irin maganar banza ne kike yi haka, ba kya gidan ne ko kuma idan na fita ke ma fita kike yi? Babu inda na je. Maganar banza kike yi, ina zuwa tukun. Ɗakin Aisha ya nufa, yana shiga ta nuna tamkar babu komai a ranta da fara'ar da ta tare su haɗi da sannu da dawowa. Ke ma sannu. Dan Allah Aisha, su waye suka yi mana ɓarna haka? A take Aisha ta ɗaure fuska haɗi da ni ma ban sani ba. Wani irin maganar banza ne kika yi haka? Kowa na tambaya sai ya ce bai sani ba. To wallahi idan ma wani abu kuka kulla wallahi sai kun warware shi. Nan ma ɗakin Ruki ya nufa, yana shiga ta fashe da kuka. Ganinta da ƙafa a ɗaure ya sa shi ƙarasawa ciki da sauri haɗi da riƙe mata ƙafar. Yana tambayar lafiya. Nan ta kwashe komai ta faɗa masa, a fusace ya fita zuwa falo. Kwaɗawa Aisha kiraye ta fito, ita ma Ruki fitowa ta yi. Yanzu Aisha, saboda Allah abin da kika yi kin kyauta kenan? To meye na yi? Ai ni a yadda nake so ban samu ba wallahi. Sai ta bar gidan nan tukun za ka samu kwanciyar hankali. Aisha, kin ko san abin da kike faɗi ƙwarai da gaske. Ni wallahi ban ga abin so da mugun iri ba. Zahraddeen, duk matan da ke garin nan ka rasa wanda za ka ɗebo sai Ruki, wacce ba ta da aiki sai yawon farka. Ga ta ka tambaye ta wanda ya sako. Ga ta nan ka tambaye ta wanda ya sako ta. Farka ya kama ta da shi, sanadiyar haka har kotu sun je a nan cikin garin Gombe. Da Allah ja banza da kika yi. Da Allah ja banza da kika yi wanda bata waye ba. Dan an kama ni da farka wani abun ne a yanzu? Ke ma ai ba kin auri Zahraddeen saboda Allah ba ne. Wuya da kika ji da kuma duniya da ta koyar da ke. Zahraddeen da ke tsaye jikinsa ya yi sanyi saboda maganar da Aisha ta faɗi. Wani irin zufa ne suka faso masa wanda shi kansa bai sani ba. Ido kawai Zainab ta zuba tana kallon ikon Allah. Aisha ta ce sai mai alhamdulillah. Duk abin da na yi mijina bai taɓa kama ni da yaron aikinsa ba. Na faɗi, na faɗi, na ƙara, na ce karuwa.
Zahraddeen da ke tsaye ya daka musu wani irin tsawa, a guje ya bi Aisha ɗaki, ita ma gudu ta sa. Tana shiga ta sa wa ɗakin take ta rufe. Ita ma Ruki ɗaki ta koma, a zuciyarta tana mamakin inda Aisha ta jiyo wannan labarin. Zahraddeen yana shiga ɗakin Ruki, gun ya samu bakin gado ya zauna haɗi da zabga uban tagumi. Hannu bibbiyu, ido a rufe. Ganin hakan ya sa jikin Ruki ya sanyi, a zuciyarta tana cewa Allah ya sa ba yarda ya yi da maganar tsinanniyar can ba, idan ko ya yarda to fa dole na canza salon takuna, idan ba haka ba tabbas ina gab da barin gidan nan tun burina bai cika ba. Duk da na san ba zama na zo yi ba, amma ba zan so na bar gidan nan a irin wannan lokacin ba. Idan ko na sake hakan ya faru, to me na yi a na aurena da shi? Dan Allah ma shaida ne, kuma shi kaɗai ya san abin da nake tafe da shi a zuciyata. Yanzu mafita ɗaya ne, kwantar da kai zan yi na lallaɓa shi don ya samu ya saki jiki, ya saki jiki da ni, daga lokacin ne kuma sai na faɗa aikin da ya kawo ni. Idan kuma hakan bai samu ba, to wallahi hatta shi da ya ɗauko ni ba raga masa zan yi ba. Sai dai a yi kan mai uwa da wabi. Amma a ina ne baƙar shegiyar nan ta samo labarina? Ji shegiya yadda take mayarwa kamar an yi a gabanta. Lallai ni Ruki ina da aiki a gidan nan. Idan ba dagewa na yi ba da alama zan bar gidan nan tun lokaci bai yi ba. To idan ma na yi, ina ruwanta? An ce mata ni ina zama da namiji ɗaya? In da ma ta kwantar da hankalinta, ni ba zama na zo yi ba, kasuwa kawai na zo na ci. Amma ga dukkan alama ba ta san wace Ruki ba. Sunana kawai take ji, ko na ce labarina kawai take ji. Idan ba rana ɗaya na samu na farke shegiya ba ne, ba za ta gane tana ganganci ba. Ganin har wannan lokacin Zahraddeen bai ɗago ba ya sa ta miƙewa ta je ta ɗauko masa ruwan sanyi ta kawo masa. Yau har ƙasa ta duƙa sannan ta bashi. Ko da Zahraddeen ya amsa, ijiyewa kawai ya yi ba tare da ya yi magana ba. Ganin hakan ya sa Ruki fashewa da kuka tana faɗin, na shiga uku, na lalace. Yanzu fa ka yarda kenan. Wallahi duk abin da na faɗi ƙarya, duk abin da ta faɗi ƙarya ne kuma sharri ne kawai, amma ban san komai a kai ba. Amma idan ƙarya ne take miki, me yasa a lokacin da take magana baki Musa ba? Eh, na dai amsa ne kawai saboda na san ban aikata hakan ba kuma ban yi tunanin abin zai maka zafi ba. Amma tun da haka ne ka yi haƙuri don Allah. Kuma dama tsoron faɗi maka nake yi saboda kada na zama mai haɗe-haɗe, kuma ga shi ban ji daɗi ba da zuwa gidan nan ba a ce daga zuwa na na fara haɗa wuri. Amma wallahi kullum idan ka fita ƙawaye Aisha ke kawowa gidan nan su cika maka gida. Gashi duk cikinsu babu ta arziki, amma idan maganar ya maka zafi ka yi haƙuri. Ham kawai ya ce bai sake magana ba. Miƙewa ya tuɓe, ko wanka bai yi ba ya kwanta. Ganin hakan ita ma tuɓewa ta yi ta kwanta kusa da shi. Ta ɗauka bacci ne yake yi ta fara shafe sa, da sauri ya cire mata hannu daga jikinsa. Sannan ya sake matsawa. Har safe babu abin da ya haɗa su, duk da abin ya dame ta amma ta matse bata nuna damuwa ba. Ta yi masa yadda ta saba. Yana gama shiri ya ɗauki jakarsa zai fita, har ya kai bakin ƙofa. Da sauri Ruki ta bi shi haɗi da cewa, kawo jakar na riƙe maka. Fuska a ɗaure ba tare da ya kalle ta ba ya ce bar shi kawai. Ya yi ficewarsa. Bayan Zahraddeen ya fita kasuwa, falo Ruki ta zo ta zauna shiru-shiru babu wanda ya leƙo. Ya sa ta miƙewa zuwa ɗakin Zainab. Da sallama ta shiga, lokacin Zainab na shirya Islaha. Hannu ta sa ta amshe ta sannan ta zauna a kan kushin ɗin da ke gefe. Bayan ta zauna ne suka gaisa. Ta ce i. Bayan ta zauna ne ta ce i, su maman Abba kenan. Wallahi ba ƙaramin burge ni kike yi ba. Zainab na riƙe da kayan Islaha a hannu ta ce na me fa? Gani ne duk cakwakiyar da ake yi a gidan nan naki ido kawai kike zubawa, to Ruki kenan. Me zan ce? Wallahi kuma haka ne fa. Har kin burge ni wallahi, ina ma da lokacin da na yi aure na na farko na sami kishiya irin ki. Wallahi da babu mai jin mu. Rashin ganewar mutane ne fa, za ki ga da zarar mijinsu ya ƙara aure su sa amarya a gaba. Ba ga shi ƙaddarar da Allah ya ɗora min ba har ana min sharri. Sharri kuma? I mana. Jiya baki ji irin sharrin da Aisha ta haɗo min ba? Hmm, Allah ya kyauta. Wallahi sharri ne fa, duk maganar da ta faɗi ban san komai a kai ba. To ya za a yi dai? Allah ya kyauta. Ke ko mama Abba, duk maganar da mutum zai sai dai ki ce Allah ya kyauta, to me zan ce? Allah sarki, shi yasa tun ranar da na shigo cikin gidan nan babu wanda ya kwanta min a rai irin ki. Gaskiya kina da haƙuri da yawa. Daga gani ma irin wannan haƙurin na san zaman haƙuri kike yi a gidan nan. Ga alamu ma ya nuna, dubi yadda idonki duk suka zarma.
Duk da ban daɗe da sanin ki ba, amma alama ya nuna zama haƙuri kike yi a gidan. Shi yasa na zo, idan har za ki yarda ina so mu haɗa kai da ke mu koma tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Mu kace mu rufe ba tare da wani ya sani ba. Ko mijin da muke zamansa ba lallai ne ya ji sirrin ba, balle wata banza kishiya. Mu zauna mu rungumi 'ya'yanmu ba tare da wani ya ji kanmu ba. Zainab da ke zaune miƙewa ta yi ta kwanta haɗi da cewa, to na ji, yauwa wallahi har na ji daɗi. Mu haɗa kanmu mu zauna abinmu, babu ruwanmu da wata shegiya. Saboda Zainab ba ta son magana, rufe ido ta yi kamar mai bacci. Wallahi kin ga ko ba komai na samu abokiyar shawara. Au, Mama Abba, ashe bacci kike yi? Matsewa Zainab ta haɗi da cewa, wallahi bacci ne ya rufe ni. To bari na je da ita ki ɗan samu ki rintsa. Aka wata ita ma bacci take ji. Miƙa hannu ta Ruki ta ƙara ƙanƙame yarinyar. Ganin hakan ya sa Isla kuka, a dole ta miƙa mata yarinyar sannan ta fita. Tana fita suka yi karo da Aisha ta fito a kicin, babu wanda ya tanka wani, kowa ya harkar gabansa. Ruki na fita Zainab ta rufe ɗakin da dama saboda Abba ne take barin ƙofa a buɗe. Ko da ya dawo daga ɗakin Hajiya sai dai ya tura ya shigo kawai, ba sai ya yi ta wahalar knocking ba. Cikin dare suna kwance har Zahraddeen ya hau jikin Ruki da ya tuna da maganar Aisha sauka ya kwanta. Ruki ta tashi zaune ta ce, lafiya, me kuma ya faru? Ko har yanzu ba ka yarda da ni ba ne? Ba haka ba ne Ruki, a gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Zuciyata har yanzu tana waswasi a kanki. Ina so ki ji tsoron Allah, idan ban ganki ba Allah ya ganki. Kuma kada ki min ƙarya, na fi son ki faɗa min gaskiya tsakaninki da Allah. Da gaske ne kin aikata abin da Aisha ta faɗi ko kwa sharri ne? Sai da Ruki ta bar ce sannan ta ce, wallahi na rantse da Allah ban taɓa sanin kowane ɗa namiji ba idan ba wanda na aura ba sai kuma kai. Duk tana maganar ne tana hawaye. Ki rantse da Allah, kin rantse da Allah fa kika ce Ruki. Idan har ƙarya kika min kin san ba zan yafe miki ba ko? Wallahi ba ƙarya ne ba. To shikenan, share hawayenki. Matso nan mu kwanta. Jin hakan ya sa Ruki ya da shishshiƙar kuka. Jawo ta ya rungume ta yana faɗin, ya isa haka. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.